Hanci fato-fato na waye? To idan mutum mutumin kirki ne, sai ya ɗauki kowa mutumin kirki ne. Saboda haka kuma suna ta aiki ne da hadisin manzo Allah da yake cewa khaslatani ma fawqahuma khairun, husnu zanni billah wa husnu zanni bi ibadillah. Ɗabi'a biyu ba ɗabi'un da suka kai kamar su: kyautata zato ga Allah da kyautata ma bayan Allah zato. Saboda haka wannan ɗan uwa ya yi surutu, tabarakallah, abinda bai da iyaka. To kyakkyawan zaton da yake yi muna, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala da shi da irinsa da ke kyautata muna zato, to muna roƙon Allah ya tabbatar da abin da suke zato cikinmu na alkhairi. Amma ina gaya muku irin abin da Sayyiduna Abubakar yake gaya ma wani da ya zo ya yabe shi, ya ce, "Tsaya, ni na hi ka sanin kaina, sannan kuma Allah ya hi ni sanin kaina. Maganar ka ce ko ni kaza ne ko kaza ne bata taso ba." Amma da yake duka mutanen Allah, kamar yadda Shehu yake faɗa ne, yazunnuna bi khairan wa khaira innama ra'aw hadratal mahbubi sitra jamalai. Mutane suna zaton muna alkhairi, in ji Shehu, ba wani alkhairin tare da mu. A'a, wanda muka bi, wanda muka so, shine muka so, muka so, muka bi shi, sai ya zama suna ganin sura shi cikinmu. Mun yi tare da mutanen Allah, mun bi mutanen kirki, mun zauna da su, to sai suna zaton mu kamar su ne. To muna fatan Allah ya tabbatar da abin da suke zato a cikin. ‘Yan uwa, yau ba na zo ba ne don dogon jawabi, in sami kaina cikin ku kawai da farin ciki, murna, ya ishe ni arziki. Saboda mutanen Rijau, kani da Allah, kamar yadda nake faɗa a kowane lokaci, mutane ne wanda haka ake son musulmi duk inda suke su zama. Haka ake son duk mai da'awar sufantaka ya kasance. Haka ake son duk mai da'awar bin ɗariƙar Tijjaniya da Faila Ibrahimiyya, haka ake son ya zama irin yadda kuke. In mutum aka kira shi lillahi fillah, babu ruwanai da mai kira, ba ruwanai da wanda ya kira da wanda aka kira wuri nai da inda za a zauna, ba abin da ya dame shi. An kira ne don Allah, saboda Allah. Saboda haka ba ku rage ƙwanku da ƙwarƙwatarku, malamanku da almajiranku, shugabanninku da mabiyanku, baki ɗaya kun samu abu mafi wuyar samu, shine haɗin kai da zama kalma ɗaya, al'amarinku yana haɗe. Wannan yana burge ni, yana faranta mini rai, kuma hakikatar amri ina matuƙar jin daɗi in halarto wannan gari da nufin zuwa maulidi, domin ba komi nake so ba in ga fuskokin dattijai da suke haɗuwa a wannan mazauni. Ba a barin malamai ko almajirai, ba a barin sarakuna ko 'yan kasuwa, kowa da kowa zai kwaso ya taho, mazanku da matanku. Saboda haka ina farin ciki da wannan. Wajibinmu ne da mu da ku duka mu gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala akan ni'imominsa mayawaita wanda ba sa da iyaka, ba sa ƙirguwa, ba sa lissafuwa, kamar yadda yake faɗa a cikin Alƙur'ani mai tsarki, wanda ke la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi. Allah yake cewa, "In shakartum la azidannakum." In kuka gode mini, haƙiƙa zan ƙara muku. Sannan ya ce, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Da za ku yi ta ƙirga.